A nan kuma, gwamnatin tarayya ta fara yunƙurin sasanta saɓanin da ya kunno kai tsakanin matatar mai ta Dangote da hukumomin da ke kula da harkokin mai a ƙasar nan. Matakin gwamnati na zuwa ne bayan wani ƙware-ƙware zama da aka gudanar tsakanin shugaban rukunin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, da sauran masu ruwa da tsaki a harkar, ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan man fetur, Sanata Heineken Lokpobiri, da sauran shugabannin ɓangarorin kula da harkokin man fetur ɗin a Najeriya a yammacin jiya Litinin. Alhaji Faruk Ahmad shine shugaban hukumar da ke sanya ido kan harkokin man fetur a Najeriya, wato NMDPRA, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron na ranar Litinin. A yayin hirarsa da BBC, ya musanta zargin cewa suna ƙoƙarin yi wa Dangote zagon ƙasa. Tun bayan fara aiki a watan Janairu, matatar ta Dangote ta riƙa samun saɓani da kamfanin mai na ƙasa NNPCL, inda kamfanin ya fara cewa sinadarin sulfur da ke cikin man matatar ya zarta adadin da ake buƙata. Saɓanin har yayi zafin da har Aliko Dangote ya bayyana cewa a shirye yake ya sayi wa NNPCL da matatar ta biliyon daloli. Matatar Dangote ta kuma ce tana tattaunawa da ƙasashen Libya da Angola domin samun ɗanyen mai bayan rashin samun wadatarsa a Najeriya, ƙasar da tafi kowa tattalin arzikin mai a Afirka.